Da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne ko kuma na ISWAP sun sake kai hari kan wasu ƙarin sansanonin soji 'yan sa'o'i bayan irinsa da suka kai a Marte. Wannan ba shine karan farko da garuruwan Ran da kuma Gajiram ɗin ke fuskantar hare-haren Boko Haram ba. Sai dai kuma ta'addancin ya sake kamari ne a baya-bayan nan. To sai dai masana harkokin tsaro irin su Farfesa Khalifa Dikwa ya ce sauya salon hare-haren Boko Haram ɗin ba abin mamaki ba ne, kasancewar ya sha yin gargaɗi game da hakan.
Allah sarki, mu muka gani abin da ni na gani zahiri, kuma 'yan Borno da gabariya sun sani cewa na yi ta magana kafin abubuwan nan su faru. Da na san za a dawo kuma da ƙarfi domin abubuwa sun sauya. Bisa ƙasashen da irin wannan masifa ta addabe su ɗin nan, kuma da irin ido na ƙasashen waje bukatan arzikin ƙasa, da kuma a haɗa da cewa yanzu wajen makabtan namu, wajen kamar misali Nijar da Chadi, Turawa din ba sa samu kafa. Saboda haka arewacin Borno wanda babu mutane kufaye ɗin kamar Borno da Sokoto da bukatan su a samu inda za su kama ko ƙananan hukumomi inda jiragen nasu za su sauka tsakiyar dare da ko wani lokacin a yi buƙata. Saboda haka ba abin da ba a sani ba ne, na sha faɗi kafin su faru.
Farfesa Khalifa Dikwa, masanin tsaro a Najeriya. To daga jihar Borno sai can jihar Zamfara. Wato wasu mutanen jihar da ke Najeriya sun sake korafi kan yadda 'yan bindiga suka yi wa yankunan su ƙawanya, inda suka hana su gudanar da harkokin yau da kullum. Wani mazaunin yankin ya shaida mana cewar babu wanda ya isa ya bar garinsu har ya wuce kilomita 2 ba tare da fadawa hannun 'yan ta'adda da ke wurin ba. Ga dai kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
Don wallahi mu gaba ɗaya yankin gana mu na ɗan kurmi kawai babu gwamnati a ƙasa muke. Ƙarƙashin ma bandin muke fi sabilillahi. Mu abin da ake kira mu gwamnati, a dubi Allah, a dubi annabi, yankin gana ɗan kurmi a kawo mana isassun jami'an tsaron da za su taimaka mana domin daƙile waɗannan hare-hare da ake kawo mana. Kullum wallahi sai an kawo hari kullum. Yanzu muna da mutum ya kai 20 a hannunsu, babu wata magana. Sun buƙata a basu jiya kuma ba mu da ita wallahi.
Ina shugabanninku na siyasa da kuka zaba?
Oh, wallahi muna magana da su ka, amma dai ba wani taimako da suke kawo muna, magana ta Allah. Muna magana da su kuma sun san halin da yanke yake, duk wanda ka tuntuɓa sai dai ka je ba wata amsa wadda zai baka takamamma, sai dai su ce muna mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Gwamnati na nan na tsare-tsare na kawo ƙarshen abun, kuma mu har yanzu dai ba mu ga ƙarshen abun zai zo ba. Ga shi da mana ta zo, amma wallahi babu mutumin da karɓi, babu koyo shi, ana cikin gidaje, babu mai iya tafiya kilomita 2 bai haɗu da banda ya ɗauke shi ba.
Wani mazaunin Zamfara kenan da ya nemi a saka sunan, wato sunansa, masu fama da matsalar tsaro. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da ƙudirin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar da ke neman a bayar da tsarin zaɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa na karɓa-karɓa tsakanin shiyoyin ƙasar shida. Kudirin dai na baya wato na da ɗaya daga cikin sauye-sauyen kundin tsarin mulkin ƙasar guda bakwai da aka gabatar domin tantancewa yayin zaman mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ya jagoranta. To daga Najeriya sai ƙasar Mali, inda majalisar sojin ƙasar ta ɗau matakin rusa jam'iyyun siyasa na ƙasar, wanda hakan ne ke daga wadada nuni ƙarar cewar shugaban ƙasar na neman ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa na tsawon shekaru 5 ba tare da an gudanar da zaɓe ba. Mamadu Ismaila Konate, lauya kuma tsohon ministan shari'a na ƙasar ta Mali, ya mayar da martani tare da yin kakkausar suka ga tsarin. Ga dai kaɗan daga cikin jawabinsa.
Da farko batun soke dokar na mai ƙayyade ayyukan jam'iyyoyin siyasa da kuma sashen da ya shafi jagoran 'yan adawa. Sai dai kafin nan sun ɗau mataki na dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa, wanda ba shine na farko ba, da kuma tuntuɓar majalisar wakilai ta CNT wanda ke da mukamin majalisar dokoki domin amincewa da batun dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa a ƙasar ta Mali, wanda washe gari ne shugaban majalisar sojin ƙasar a taron ministoci na musamman ya saka hannu a ayar doka da ke tabbatar da rusa jam'iyyun siyasa na ƙasar ta Mali gabaki ɗaya. A wannan tafiya duk waɗanda ke nuna shakkunsu to su buɗe idanunsu da kunnuwansu cewa muna cikin zamanin Chile na shekarar 1973 a ƙarƙashin shugabancin Augusto Pinochet.
Fassarar kalaman Mamadu Ismaila Konate, tsohon ministan shari'a a ƙasar Mali. A jamhuriyar Nijar, rahotanni na nuni da cewa 'yan jarida uku da ake tsare da su a yankin Agadas na kan hanyar su ta zuwa babban birnin ƙasar Yamai. Ƙungiyoyi da dama ne daga ciki da wajen ƙasar yanzu ke fatan hukumomi za su sassautawa mato matakansu akan 'yan jaridar. Kasancewar hakan ba shine karo na farko da ake tsare wani ɗan jarida tun bayan juyin mulkin da ya awon gaba da Bazoum Muhammad. Yali Buraima Hamidu, tsohon shugaban tashar talabijin.
Ta Canal 3 a ƙasar ta Nijar ya mana ƙarin bayani.
Jarida guda uku da aka kama a gado su, gaskiya mutane ne da ya kamata a bar su su yi aikin su, kuma shi ɗan jarida abin da ake so da shi, duk dai abin da ya faru ya faɗi, ko ba gaskiya ba ne, kuma ba don ya faɗi abubuwan da ya gani ba zai sa a kama shi ba. A kama ɗan jarida haka nan bai dace ba. To abin da ya kamata a yi, ya kamata a yi sulhu, ko ba gaskiya ba ne. Kuma su 'yan jaridan a bar su su yi aikin su, kuma gaskiya yanda suke aikin 'yan jaridan Nijar suna taimaka ma gwamnati. Tunda abubuwa da ke akwai abubuwa da dama da ke faruwa da gwamnati da labari, amma 'yan jaridu su in suka gani suna da izini su ba da labari da zai sa duk duniya san me ke faruwa. In akwai wani gyara da za a yi, akwai gyara da za a yi a abin a gyaran da zai sa a samu ci gaba. Amma in aka ga abu ne aka so kaga kullum za a samu koma baya.
Alhaji Brema Hamidu, tsohon shugaban tashar talabijin ta Canal 3 a Nijar kenan. Ƙasar Finland ta maida wa jamhuriyar Benin wata 'yar kujera da sojojin Faransa suka sace ko kuma ɗauke sama da ƙarni guda kenan, lamarin da jami'an ƙasashen biyu suka bayyana a matsayin wani mataki na fara mayarwa da ƙasar wato kayayyakinta na tarihi. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Faransa ta sanar da korar masu riƙe da fasfon diflomasiyyar Algeria a matsayin martani kan korar wasu jami'anta da gwamnatin Algiers ta yi a ƙarshen makon da ya gabata. Ga Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya sanar da haka yayin zantawa da wata kafar talabijin na ƙasar a wannan Laraba. Barrot, wanda ya gayyaci babban jami'in ofishin jakadancin Algeria a Paris, ya sanar da cewa dukkan jami'an Algeria da ke riƙe da fasfon diflomasiyya da ba su da biza su fice daga ƙasar ba tare da bayyana adadinsu ba. A ranar Ladi ne Algeria ta kira babban jami'in ofishin jakadancin Faransa da ke birnin Algiers tare da sanar da shi matakin ƙasar na korar jami'an Faransa da ke aikin ba da agaji na wucin gadi su 15. Ma'aikatar harkokin wajen Algeria bata fitar da wata sanarwa ba kan wannan batu. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Algeria da ya wallafa labarin ya ce Faransawar ba su cika ka'idar shiga ƙasar ba.
Don gashe da Ahmad Abba. Kwana guda bayan kazamin fada da ya girgiza birnin Tripoli, gwamnatin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya a yammacin ƙasar Libya ta fara tabbatar da ikonta bayan da aka ce an kashe shugaban mayaƙan sa kai Abdulgani Al-Kikli, wanda aka fi sani da Ganiwa. Mahukuntan Tanzania sun kama wani jagoran 'yan adawa a lokacin da yake shirin tafiya wani taron siyasa a ƙasar Belgium, kamar yadda jam'iyyarsa ta tabbatar, daidai lokacin da ake fargabar ɓarkewar tarzoma a zaɓen da za a yi cikin watan Oktoba. An kama Amani Kaluguwa, jigo a babbar jam'iyyar adawa ta Chadema ta Tanzania, a filin jirgin saman Julius Nyerere da ke babban birnin ƙasar Dar es Salaam a ranar Litinin. Shugaban Amurka Donald Trump ya gana da takwaransa na Siriya Abdul Alshara a Saudiya yau Laraba gabanin balaguransa zuwa Qatar, inda ya buƙace shi da daidaita alaƙarsa da ƙasar Isra'ila. To a nan shugaba Donald Trump na Amurka ya nanata fatansa na ƙulla yarjejeniyar nukiliya da Iran a cikin gaggawa, amma bisa sharaɗin Tehran za ta kawo ƙarshen taimakon da take yi wa ƙungiyoyi masu ɗauke wato riƙe da makamai a yankin Gulf. Ga Azima Bashir Aminu.
Yayin taron tsakanin Amurka da shugabannin yankin Gulf a birnin Riyadh bisa jagorancin yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman da nufin warware tarin matsalolin da suka yi wa yankin katutu, Donald Trump ya ce akwai buƙatar Iran ta kawo ƙarshen taimakawa ƙungiyoyin waɗanda ya kira da 'yan ta'adda, baya ga kawo ƙarshen duk wani yunƙurinta na mallakar makamin nukiliya, a matsayin sharaɗin da zai baiwa Washington ƙwarin gwiwar ƙulla yarjejeniya da ita. Yana mai cewa Tehran ba za ta iya mallakar makamin nukiliya ba, haka zalika ita kaɗai za ta iya dakatar da yaƙin da ake fama da shi a yankin idan ta katse tallafi ga ƙungiyoyin. Daga farkon watan jiya kawo yanzu, Amurka da Iran sun yi zaman tattaunawa har sau huɗu, amma ba tare da iya ƙulla yarjejeniya kan nukiliyar ta Tehran ba, wadda ta game da tangarɗa tun a wa'adin Trump na farko. Yake shugaban ya ce akwai yiwuwar gyara ta a wannan karan. Hasali ma a ƙage yake ga an ƙulla yarjejeniya tsakanin Iran da Amurka.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce yana goyon bayan ƙaƙabawa Rasha sabbin takunkumai nan da kwanaki masu zuwa idan har gwamnatin Moscow ta gaza amincewa da batun tsagaita wuta, inda ya ambaci ayyukan hada-hadar kuɗi da man fetur da iskar gas a matsayin abin da za a mayar da hankali a kai.
Babban jami'in agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya yi kira ga jakadun majalisar da su tsawatarwa Isra'ila don kaucewa kisan kiyashi a yankin Gaza. Jami'an da ke bayani gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York ya yi tir da matakin Isra'ila na toshe shigar da kayan agaji yankin Gaza tsawon kwanaki 70 kenan. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar kalamansa.
What more evidence do you need now?
Wai shin wani ƙarin shaida kuma kuke buƙata? Shin za ku yi abin da ya dace don hana kisan kiyashi da tabbatar da mutunta dokokin jinƙai ta duniya? Ko dai za ku ce kun yi abin da za ku iya yi kuma shikenan? Ma'aikatan agaji na ƙasa da ƙasa su ne kawai farar hula na ƙasa bari masu aikin jinƙai su ceci rayuka. Su kuma Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa masu ɗauke da makamai su sako duk waɗanda suka yi garkuwa da su ba tare da ginda wani sharaɗi ba. Su daina sanya rayukan fararen hula cikin haɗari. Mu ɗauki mataki kafin lokaci ya ƙure fa, domin ko ba jima ko ba daɗe, 'yan baya za su kama mu da laifin sakaci kan wannan al'amari.
Future generations will hold us in this chamber.
Fassarar kalaman wato Tom Fletcher, babban jami'in agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya. Aƙalla mutan 25 ne aka kashe tare da jikata wasu da dama a Jabaliya da ke arewacin Gaza, yayin da wasu mutane huɗu suka mutu a wani harin da Isra'ila ta kai a kudancin Khan Yunis. An buɗe bikin fina-finai na ƙasa da ƙasa na Cannes karo na 78 a jiya Talata a kudancin Faransa. Kuma hankula sun karkata dai ne yanzu kam ga yankin Gabas ta Tsakiya da kuma dawowar shugaba Trump na wato kan karagar mulki. Ga Abdullahi Isa ɗauke da ƙarin bayani.
Mahalarta wannan biki na Cannes sun yi amfani da wannan gangami domin girmama waɗanda suka rasa rayukansu a wannan yaƙi na Gaza. Ta'aziyya ga 'yar jarida mai ɗaukar hoto Fatima Suna wadda aka kashe a Gaza. Jarumi Robert De Niro a lokacin da yake karɓar kyautar nan ta Palme d'Or yana mai cewa a Amurka suna fafutuka sosai don kare demokradiyya da a kodayaushe suke yi wa kallo na abu mara tasiri. Kafin Robert De Niro, Bafaranshiya Juliette Binoche, shugabar alƙalan bikin karo na 78, ta karama 'yar jarida da ta rasa ranta mai ɗaukar hoto a yankin Falasɗinu Fatima Suna. Juliette Binoche tana mai cewa ya kamata Fatima ta kasance tare da su a daren buɗe wannan biki. Thierry Fremaux, ɗaya daga cikin wakilan kwamitin tafiyar da wannan biki na Cannes a ranar Alhamis da ta gabata, ya bayyana cewa gabaki ɗaya fina-finai 22 ne suka shiga gasar na neman lashe wannan babbar kyauta ta Palme d'Or. Fina-finai guda shida ne daga nahiyar Afirka za a nuna wa wannan gasa ta Cannes karo na 78.
To wata majiyar diplomasiya ta ƙasar Iran ta bayyana cewa a yau Juma'a ne ko kuma a ranar Juma'a ne Iran za ta tattauna Istanbul tare da wakilan ƙasashen Turai da suka ƙulla yarjejeniyar nukiliya a shekarar 2015 mai cike da ruɗani. Tattaunawar da manyan jami'an diplomasiyyar ke yi na zuwa ne a daidai lokacin da ɓangarorin biyu ke sa ran sake tattaunawa da Amurka karo na biyar a cikin kwanaki kaɗan masu zuwa. Tun da farko an ɗage tattaunawar da aka shirya a ranar 2 ga watan Mayu tare da ƙasashen Birtaniya, Faransa da Jamus bayan nuna shakku kan damuwar da irin wannan tattaunawar za ta iya haifarwa a nan gaba. Shugaban Amurka Donald Trump ya gana da takwaransa na Siriya Ahmad Al-Shara a Saudiya yau Laraba gabanin balaguransa zuwa Qatar, inda ya buƙace shi da ya daidaita alaƙarsa da ƙasar Isra'ila da ta daɗe tana adawa da ita, bayan sanarwar da Amurka ta yi da ke cewa za ta ɗage duk wasu takunkumai da ta kakaba wa gwamnatin da masu kishin Islama ke jagoranta. To labaran kenan a halin yanzu. Madalla, lokaci yayi da zamu je ga labarin wasanni kuma kai tsaye ka misali ya shigo. Barka da shigo.
To Shamsiya, barka da wannan yammaci.
Ja mu je.
Na'am, to a yau ne dai ake sa ran kammala aikin tiyatar gaggawa da aka fara yi wa ɗan wasan gaba na Najeriya Taiwo Awoniyi da ke taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest bayan raunin da ya samu a hanjinsa a lokacin wasansu da Leicester City a ranar Lahadin da ta gabata, inda suka tashi 2-2. A ranar Litinin ne dai aka fara yi wa ɗan wasan mai shekaru 27 aikin tiyatar, wacce ake Sa ran kammalawa a yau Laraba. To sai dai wannan rauni da ɗan wasan ya samu ya haifar da cece kuce, domin ana ganin cewa dokar da ake amfani da ita a gasar Premier League din ce ta haifar ta satan fage ta haifar da hakan.
To Kamis, ita wannan doka da ake amfani da ita wajen nuna satar fage, me take nufi?
To ita dai wannan doka a kakar shekarar 2020 zuwa 2021 ce dai aka fara amfani da ita a gasar Premier League din Ingila, wacce ƙungiyar kula da samar da dokoki ta ƙwallon ƙafa a duniya IFAB ta sanar da ita. A kuma a ƙarƙashin ita wannan doka an haramtawa mataimakin alƙalin wasa wanda a yawanci nahiyar